Dubban Fulani makiyaya da aka koro daga kudancin Najeriya sun iso Kaduna. Jami'an tsaro sun kama mijin wata mata da ya zo rubuta mata jarabawar ɗaukar aiki a jihar Osun. 'Yan Najeriya na ci gaba da jiran waƙar da suka biya mawaƙi Rarara ya yi wa Buhari wata 5 da suka gabata. Sai kuma bitar jaridar Almizan tare da Mubaraka Mahmud Adam. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labarai da rahotanni na Almizan TV, wanda ni Saliha Ibrahim Musa zan gabatar. Aƙalla makiyaya 4,000 ne suka yi ƙaura zuwa jihar Kaduna sakamakon barazanar da suke fuskanta a yankunan da suke zama a kudancin Najeriya. Dubban makiyayan sun sauka ne a garin Ladugga na ƙaramar hukumar Kaciya da ke zaman matattarar Fulani makiyaya da aka raba da mahallinsu a kudancin Kaduna. Hukumar ba da agaji ta jihar Kaduna, SEMA, ta ziyarci garin inda ta ɗauki bayanan makiyayan, amma yana kira ga gwamnatin da ta taimaka musu da kayan tallafi. Mataimakin daraktan ayyuka na SEMA, Hussaini Abdullahi, wanda ya ziyarci Ladugga, ya ce hukumar na ci gaba da ɗaukar bayanan makiyayan su sama da 4,000. Mun tuntuɓi shugaban hukumar Abdullahi Hassan ta waya, amma ba zai iya bayar da cikakken bayani ba sai an gama ɗaukar bayanansu. Shugaban ƙungiyar Fulani makiyaya ta Miyetti Allah reshen jihar Kaduna, Haruna Usman Tugga, ya shaidawa manema labarai cewa zai ziyarci Ladugga domin ganawa da Fulani da kuma ganin halin da suke ciki. Jami'an tsaro sun cafke mijin wata malama da ya yi ɓadda kama domin ya yi mata satar jarabawar neman aikin koyarwa a makarantar gwamnati. Dubun mai gidan ta cika ne bayan bambancin da aka gano a hotonsa da na matar tasa, wadda bayananta da hotonta ne ke kan takardar neman aikin da ke ma'aikatar ilimi. An kama shi ne a wata cibiyar rubuta jarabawar ɗaukar malamai da ke kwalejin ilimi a Ilesha, jihar Osun, inda aka miƙa shi ga jami'an hukumar tsaron farin kaya ta Civil Defense. Jami'ar yaɗa labaran ma'aikatar ilimin jihar, Roseline Oluwami, ta ce abin ya faru ne a kan idonta, inda mutumin ya je cibiyar da nufin yi wa matar tasa jarabawa. Kwamishinan ilimin jihar ya yi tir da abin, yana cewa babban abin kunya ne a samu mai son zama malami ya ɗauko sojan haya. Watanni 5 bayan amsan kuɗaɗen 'yan Najeriya da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi, har yanzu ya gaza. A watan Satumba shekara ta 2020 A watan Satumba shekara ta 2020 ne Rarara ya buƙaci masoya Buhari da su ba da tallafin ₦1,000 don yi wa Buhari sabuwar waƙar da za ta ɗaga darajarsa a duniya. Sai dai mutane da dama na tambayar shin mawaƙin bai samu isassun kuɗin da za ta buga waƙar Buhari ba ne, ko kuma wata hanya ce da zai yi wa talakawa zamba. Tun daga wancan lokacin an yi ta ƙoƙarin jin ta bakin mawaƙin kan lamarin, amma haƙar bata cimma ruwa ba saboda an gaza samunsa a waya. Kazalika wasu sun bayyana rashin jin daɗinsu kan yadda mawaƙin ya gaza buga waƙar, tare da rashin bayyana adadin kuɗaɗen da aka tara masa kamar yadda ya yi alƙawari tun farko. Ƙarshen labaran kenan, yanzu kuma za mu bi Mubaraka Mahmud Adam domin jin bitar jaridar Almizan ta wannan makon.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shiri na bitar jaridar Almizan wanda ni Mubaraka Mahmud Adam zan gabatar. Babban labarin da jaridar take ɗauke da shi a wannan mako shine muƙabalar Sheikh Abdul Jabbar da malamai, shin za ta yiwu kuwa? A duba shafi na 3 da shafi na 7. Abin da ya sa muka maka Burtai a kotun duniya, duba shafi na 10. Ƙasar Qatar ta yi kira ga ƙasashen Gabas ta Tsakiya su ƙulla alaƙa da Iran. Domin jin wannan labari duba shafi na 18. Maharan sun kashe mutane 45 a Kaduna da Neja. Domin jin wannan labari duba shafi na 7. Sheikh Zakzaky ya aika da saƙon ta'aziyyar rasuwar Farfesa Ɗahiru Yahaya. Don jin wannan labari a duba jaridar. El-Rufa'i ya maka mai zaɓar Sarkin Zazzau a kotu. Daga shafi na farko sai shafi na 6, filinku mai farin jini na a taƙaice kai tsaye, inda gwarzonmu na yau shine Abubakar A. Gama Kano. Daga shafi na 6 bari mu je shafi na 16, filin zaɓar masoyi, inda yake ɗauke da wata Muƙala mai taken "Shekara ta 30 da aure ban taɓa kai ƙara wajen iyayena ba," in ji Umma Muhammad Rimaye. Sai a duba shafin domin jin mai muƙalar ta ƙunsa. Daga shafi na 16 sai kuma shafi na 21, inda yake ɗauke da "Change of name. Duk wanda ya san ya aiko da canjin suna." Daga shafi na 21 sai kuma shafi na ƙarshe, shafi na 24, inda muke ɗauke da labari mai taken "Za mu ci gaba da muzaharar Free Zakzaky har sai an sake shi." Domin jin su waye suka yi wannan kalami, sai a duba shafi na 24. Labari na shafi na 24 shirin namu na wannan mako ya zo ƙarshe. A madadin kowa da kowa, ni Baraka Mahmud Adam nake cewa a tara mako na gaba. Bissalam.
Da wannan bitar jaridar Almizan shirin namu na wannan lokaci ya zo ƙarshe. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka, musamman Mubaraka Mahmud Adam da ta kawo mana bitar jaridar Almizan, ni Saliha Ibrahim Musa da na gabatar nake cewa mu haɗu a wani makon na gaba idan Allah ya kai mu. Bisalam.